Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tarmamu Rasuwa. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa sun ƙaddamar da manyan ayyuka a sassa daban-daban na ƙasar domin cikawa 'yan Najeriya alƙawarin da suka yi musu. Jam'iyyar NNPP ta ce tana zargin Abba Ganduje, ɗan gidan gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Ganduje, da karkatar da wasu kuɗaɗe a jihar. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, ya bayyana cewa yadda matakin cin hanci da rashawa a ƙarƙashin jagorancin gwamna Mai Mala Buni ya kasance. Wasu da ake zargin 'yan daba ne sun lakaɗa wa shugaban 'yan jarida na jihar Zamfara dukan kawo wuƙa tare da yin barazanar cin zarafin duk manema labaran da ke aiki a jihar. Kanun labaran kenan ku saurara, sai ku biyo ni domin jin cikakkun labaran da ma wasu labaran da muke tafa da su. A yau muna Juma'a 25 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan Oktoba shekara ta 2022 miladiya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da auna ƙwazon ma'aikatan gwamnatinsa na ƙasa, inda ya bayyana cewa sun ƙaddamar da manyan ayyuka a sassa daban-daban na ƙasar nan domin cikawa 'yan Najeriya alƙawarin da suka yi musu. Da yake magana kan sake shirya kwatanta ƙwazon da gwamnatinsa ta samu, shugaban ƙasa ya lissafo wasu daga cikin nasarorin da ya samu a ɓangaren gona da tattalin arziki da lafiya da yaƙar cin hanci da rashawa da dai sauransu. Shugaban ƙasa ya shaida mahalarta taron, ciki har da tsohon shugaban ƙasar Kenya Uhuru Kenyatta, cewa sama da hanyoyi da suka kai kilomita 3,800 ya gina a faɗin ƙasar nan, yayin da aka saya wa rundunar sojojin saman Najeriya jiragen yaƙi har guda 38 domin fatattakar 'yan ta'adda. Ya ƙara da cewa 'yan Najeriya miliyan 38.7 sun samu nasarar yin allurar rigakafin corona, wanda ya sa aka samu kashi 35 da yawan 'yan Najeriya da suka yi rigakafin cutar. A ɓangaren kayayyakin more rayuwa kuwa, shugaban ƙasar ya ce gwamnatinsa ta samar da muhimman ayyukan ci gaban ƙasa da farfaɗo da tattalin arziki wanda ta bar kyakkyawan tarihi. Ya ce wasu daga cikin nasarorin da suka samu sun haɗa da kammala hanyar Itakpe zuwa Ajaokuta da nufin Warri mai nisan kilomita 326 da titin dogo da ke tsakanin Legas zuwa Ibadan mai nisan sama da kilomita 156.5 da kuma kammala babban aikin tashar jirgin ruwa da ke Apapa a jihar Legas. A ɓangaren ayyukan hanya kuwa, wannan gwamnatin ta siffanta hanyoyin da suka kai kilomita 408 da gyara hanyoyin da suka kai kilomita 15,961 a dukkan sassa daban-daban da ke ƙasar nan. A cewarsa, gwamnatin tarayya a ƙarƙashinsa ta yi namijin ƙoƙari wajen samar da ayyukan ci gaban ƙasa a shekarun 7 da aka shafe a kan karagar mulki. Buhari ya ce gwamnatin tarayya ta gina hanyoyin tarayya har guda 21 wanda suka kasance jimillar nisansu ya kai kilomita 1,804.6. Shugaban ƙasar ya tabbatar da cewa gwamnatinsa ta yi ƙoƙari wajen bunƙasa harkokin sufuri a filayen jiragen saman da ke faɗin Najeriya. Ya ƙara da cewa gwamnatinsa ta farfaɗo da tattalin arziki wanda a baya ya samu koma baya a wata ukun shekarar 2020. A ɓangaren jihar Kano kuwa, za mu ji cewa jam'iyyar NNPP na zargin Abba Ganduje, ɗan gidan gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Ganduje, da karkatar da wasu kuɗaɗen jihar. NNPP ta buƙaci hukumomi su gaggauta bincikensa domin gano gaskiya a lamarin. Abba Ganduje ne ɗan takarar kujerar majalisar wakilai na APC na mazaɓar Dawakin Tofa, Rimin Gado da Tofa. Shugaban jam'iyyar ta NNPP kuma Umar Haruna Doguwa ya bayyana hakan a jawabin da ya fitar a yau. Doguwa ya ce jam'iyyarsa ta gano yadda gwamnatin jihar ta karkatar da motocin hukumar karɓar haraji jihar KIRS guda 30 wajen yaƙin neman zaɓen Abba. A jawabin ya ce motocin na ɗauke da hotunan Abba Ganduje kuma ana shirin rabawa shugabannin gunduma na APC a Rimin Gado.
Dawakin Tofa-Tofa domin fito-na-fito da Tijjani Abdulkadir Jobe, wanda ya raba motoci 20 ga jagororin jam'iyyarsa. Jawabin ya ƙara da cewa yanzu haka motocin na ajiye a cikin jami'ar Maitama Sule yayin da ake shirin raba su. Sannan sun yi kira ga hukumar EFCC, ICPC da INEC su gudanar da binciken sace dukiyar gwamnati kuma su sa dokokin zaɓe. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, ya fasa ƙwai inda ya ce matakin cin hanci da rashawa a ƙarƙashin jagorancin Gwamna Mai Mala Buni na kwamitin riƙo da tsare-tsare na musamman ya kasance. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa Adamu, wanda ya bayyana haka a wata tattaunawa da manema labarai a sakatariyar jam'iyyar APC ta ƙasa da ke Abuja, ya ce sun gaji da basussukan kuɗi har naira biliyan 7.5 daga kwamitin riƙon ƙwarya da Mai Mala Buni ya jagoranta. A kan dalilin da ya sa aka kori daraktocin sassa daban-daban a helkwatar APC, Adamu ya ce matakin cin hanci da rashawa a tsarin da suka kai ya yi yawa. Daily Trust ta rawaito a ranar Alhamis ɗin cewa Adamu ya maye gurbin daraktocin da ya dakatar tun da farko. Sannan a ranar 22 ga watan Afrilu ya umarci dukkan daraktoci a sakatariyar jam'iyyar ta ƙasa da ke Abuja da su tafi, an dakatar da su bisa zargin cin hanci da rashawa. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ya ƙaddamar da sabon ofishinsa na shiyyar Arewa maso Yamma. An ƙaddamar da ofishin yaƙin neman zaɓen a jihar Kaduna, wanda tsohon mataimakin shugaban ƙasa Namadi Sambo ya bayar a matsayin gudunmawa a yau Juma'a. A wajen ƙaddamar da ofishin, jam'iyyar PDP ta yaba wa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Namadi Sambo bisa bayar da gudunmawar ofishin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar domin samun nasarar jam'iyyar a zaɓen shekarar 2023. Atiku ya shaidawa magoya bayan jam'iyyar da suka taru a wajen bikin ƙaddamar da ofishin da su yi wa jam'iyyar aiki tuƙuru domin ganin ta samu nasara a zaɓen. A cewarsa, duk wanda ya yi wa jam'iyyar aiki za a ba shi kyauta mai gwaɓa bayan an kammala zaɓe. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Namadi Sambo, wanda ya yi magana tun farko, ya ce 'ya'yan jam'iyyar a jihar Kaduna a shirye suke su ba Atiku gudunmawa a jihar. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu da muke kawo muku. Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kuma kira mu kai tsaye ko tura da saƙo akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe.
Waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin.
Wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, Za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Wasu da ake zargin 'yan daba ne a ranar Alhamis sun lakaɗawa shugaban 'yan jarida na jihar Zamfara, Comrade Ibrahim Mai Zare, dukan kawo wuƙa tare da yin barazanar cin zarafin duk manema labaran da ke aiki a jihar. 'Yan daban sun afkawa shagon 'yan jaridan ne bayan ya buƙaci wasu ma'aikatan da ke gyaran wani shago a sakatariyar 'yan jaridan da za a yi amfani da shi don kamfen da su tsaya da aikinsu. 'Yan daban sun ce ba za su daina aikin ba ko kuma su bar wurin saboda ɗan siyasa ne ya ba su wurin, kuma matuƙar yana numfashi ba za su bar wurin ba. Tun farko, sakatariyar 'yan jaridar NUJ ta ba da hayar shagon inda ake shigar da abinci, amma daga bisani mai siyar da abincin ta tashi daga shagon sai aka mayar da shi ofishin kamfen wanda 'yan daba ke zuwa. Wasu 'yan daba abokan hamayyar waɗanda ake amfani da shagon sun banka musu wuta a shekarar 2021, kuma NUJ ta buƙaci 'yan daban da su tattara su bar shagon saboda tsoron kada wata rana a ƙone dukkan ginin. Ko bayan 'yan sanda sun isa sakatariyar, 'yan daban sun ci gaba da ƙunduma zagi kan jami'an da sauran mambobin ƙungiyar, lamarin da ya sa 'yan ta'adda suka hanzarta barin wurin. Jim kaɗan bayan faruwar lamarin, sakatariyar ƙungiyar Comrade Ibrahim Ahmad Gada ya buƙaci hukumomin tsaro da su baiwa rayuka da kadarorin 'yan jaridar da ke jihar kariya, inda ya ƙara da cewa rayukan 'yan jarida a jihar na cikin babban hatsari. Rahotanni na nuni da cewa jihar Kogi ta samu kasonta na farko a matsayin jiha mai arzikin man fetur a Najeriya a karon farko a arewacin ƙasar nan. Jaridar The Nation ta rawaito Gwamna Yahaya Bello yana bayanin cewa gwamnatin jiharsa ta karɓi kaso daga cikin 13 da ake warewa jihohi masu mai. Yahaya Bello ya yi wannan bayani a wajen taron majalisar zartarwa na jihar wanda aka saba yi duk mako a gidan gwamnati na Lugard House. Gwamna Bello ya ce gwamnatinsa ta yi abubuwa a zo a gani, inda ya ce samun arzikin mai zai taimaka wajen ci gaba da kawo mutanen ci gaba. A cewar Bello, gwamnatinsa ta samu lambar yabo da kyaututtuka iri-iri saboda yadda suke tafiyar da mulki keke da keke da amana. Gwamnan ya yi alƙawarin amfani da dukiyar da aka samu wajen gina makarantu, asibitoci da tituna, sannan ya tallafa wa marasa ƙarfi tare da inganta tsaro. Masu kallon mu, duka-duka a nan ƙarshen labaran na yanzu ya zo muku. A madadin Etan da ya tace zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sai da na karanto Amina ta Muhammad Rasuwa nake cewa Allah ya ba mu alheri.